Mu ra'ayinmu shine muna APC, kuma a APC mu gwamna Dikko Umar Radda shine gwamnan mu, kuma shine muke fatan ya tsaya takara 2027.
Ba za ku goya ɗan gida baya ba?
Wato maganan gida bata taso ba yanzu. Abin da muke cewa shine, na farko dai ya zamanto yanzu al'ada a siyasance, a demokaradiyya, ko ina, ba kun a Najeriya ba, a duniya gaba ɗaya, cewa idan mutum ya yi gwamna ko shugaban ƙasa wa'adi na farko, yana neman ya yi wa'adi na biyu. Duk nan bai ce ba zai yi ba. Ba mu ga larura ta same shi wadda ba za ta sa ba zai iya ba. Sannan mu ba mu ga yayi wani laifin gagarumin da za mu ce okay, wannan mutumin ya kamata a canja shi.
Amma ku kila yan APC ne za a ce ko ba ku ga laifin ba, kila su wasu sun ga laifin, talakawa ko makamancin haka, waɗanda suke magana ya kamata a sabunta a aje shi a
Ba mu hana kowa ya faɗi ra'ayin shi ba ko ya aikata ra'ayinsa ba. Ai shi ne demokaradiyya. Mu mun ce muna da APC, mu sun ce suna wata jam'iyya, to sai mu buga mu gani wanda Allah ya ba sa'a, ai shine. Mun yi taro jiya na masu ruwa da tsaki na ƙaramar hukumar Daura. A yayin taron nan kuma mutanen ku 'yan jarida da dama sun buƙaci na yi tsokaci ko na yi ƙarin bayani na maƙasudin taron da kuma wato abin da kamar dai muke so mu cimma. To shine na ga ya dace in ma bayani a tsanaki ba cikin hayaniya ba, domin a fahimci menene manufanmu.
To menene manufar?
Yawwa, to mu manufanmu a nan shine, mu dai a Daura Local Government masu ruwa da tsaki mun yi ittifaƙin cewa mu 'yan APC ne. Kuma APC nan muna yin ta da gaske, bisa kishi, kuma sannan bisa godiya. Kishi saboda ɗan uwanmu, babanmu, marigayi Muhammadu Buhari, Allah ya gafarta mishi, kusan shine ya yanke ma wannan jam'iyya cibi. So muna ganin kamar abin da ake ce ma cibiyar APC, muna ganin tana Daura ne. Wato kamar a ce asalinta nan ne. Sannan mu ƙaramar hukumar Daura mun samu tagomashi mai ɗimbin yawa alfarmar wannan jam'iyya ta APC. Mutanenmu da al'ummarmu baki ɗaya da garin shi kanshi da yankin gaba ɗaya mun samu tagomashi mai ɗimbin yawa kamar yadda na faɗa, albarkar kasancewanmu mu daga nan ne aka yanke cibiyar wannan jam'iyya ta APC. Saboda haka muna nan tare da abin da shi shugaban namu, babanmu, ya assasa mana. Kuma idan an yi la'akari da al'amura na siyasa da suka fara tasowa kafin Allah ya anshi ransa, mutane ma da dama sun je wurinsa sun kai mishi tallar tafiyarsu saboda waɗansu abubuwa da suke ganin an yi masu wanda suke ganin ba su ji daɗi ba a jam'iyyar ta APC, suka so su fita ko kuma suka ƙudurin za su fita kuma suka fita ɗin. To amma shi a ƙarshen ziyarar da suka kai mishi da bayanan da suka yi, ya dai na ƙara nanata cewa to shi fa duk abin nan da suka faɗa ra'ayinsu ne, amma shi har yanzu yana ra'ayin jam'iyyar APC.
Ban katse numfashinka ba, Honorable, kamar yadda a baya bayan nan kuka hito kuka yi wannan taro na jaddada goyon bayan ku ga shi mai girma gwamnan jihar Katsina da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. So wasu na ganin kamar akwai wata ƙura da ta fara tashi a Daura yasa kuka zo kuka yi wannan abu domin ku kwantar da ita. Kuma wasu ma na ganin kamar kun tsorata ne ma.
To, wato maganar tsoro bata taso ba, saboda na farko ma dai ba a kai fagen tsoron ba tukuna. Na biyu kuma mu ba ma jin tsoro saboda mun san cewa jama'ar mu suna tare da wannan jam'iyya ta APC. Kuma a yanda muke tunani kuma muke hasashe kuma muke hange shine cewa wannan jam'iyyar tamu ta APC har yanzu mu a nan ba ta yi mana wani laifin da za mu ce mun yada ita ba.
Amma kuma Honorable, baka ganin kamar ita gwamnatin APC ta yi laifi, musamman matakin ƙasa, halin da ake ciki tun daga cire tallafin mai, talaka ya shiga damuwa, ga ƙaruwar haraji da sauransu?
To kaga wannan al'amura ne na ƙasa, na wato musamman wannan magana da kai abu ne wanda ya shafi tattalin arziki. Ita gwamnati tana yin abu ne la'akari da cewa yaya tattalin arziki yake, kuma ya zai kasance, kuma ya ake so ya tafi domin a samu ingancin rayuwa.
So ire-iren waɗannan ƙudurorin da gwamnatin tarayya ta yi musamman abubuwa ne wanda yake ba za a ga amfanin su ba yanzu. Dama ai ciwo shi ke fidda ciwo.
Honorable, ana tunkarar shekara ta uku, sai yaushe za a ga amfanin wannan abubuwa? Gwamnati na neman karewa.
A'a. A'a, ai ba maganar neman ƙarewa ba ne.
To ai tsare-tsaren da ba a farko wanda talaka zai samu sauƙi, shi za a yi su.
To ai wato ita harka ta gwamnati dole sai an yi haƙuri, sai an yi hangen nesa, sai an duba an ga cewa yaya wannan abubuwan suke. Eh, mun yarda akwai matsaloli, tsakani da Allah haka ne. Amma kullum mu kanmu da muke cikin jam'iyyar ai muna kuka da waɗansu abubuwan da suka sha ƙarfin jama'a, kuma muna nuna cewa ya kamata a yi gyara. Sau da yawa mafi yawan kiraye-kirayen da ake na gyaran nan ma, da yawan su manyan 'yan APC ne suke wannan maganganu.
To amma kai matsayinka na APC kake ga in ba a gyara nan ba za ta kaya?
A to kuma wannan Allah ne ya sani, amma dai gyaran nan ya kamata a yi shi kuma ya zama wajibi a yi shi. Saboda idan ana so talaka ya samu sauƙi kuma har ya fito ma ya jefa ƙuri'a, akwai abubuwan da dole sai an yi su daga yanzu zuwa lokacin da za a yi zaɓen.
Kamar akwai misalan irin su ko da ɗaya ko biyu?
Eh, to ai kaga yanzu misali lokacin da ake ta kukan cewa akwai matsi, akwai matsi, ai akwai wani hoɓɓasa da gwamnati ta yi wanda wannan matsin ya ragu. Now mu dai muna sa ran cewa babu shugaba a tunaninmu, a kuma yanda muke ganin abubuwa suke tafiya, babu shugaban da da gangan zai jefa al'ummarsa cikin matsala. So muna sa ran cewa waɗannan kiraye-kirayen da ake wanda mu ma kanmu 'yan APC muke yi zai sa gwamnatin nan ta tsaya ta yi nazari ta ga cewa ga abubuwan da ya kamata ta yi domin ta sauƙaƙa ma talaka. Muna fatan haka kuma muna faɗa a yi haka.
Daidai lokacin da kuka fito kuka yi wannan kiraye-kiraye ko kuma kuke bayyana ƙara matsayarku da goyon bayan ku ga gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda, akwai wasu 'yan nan Daura da suke kokawa akwai wasu abubuwa da aka aje su gehe, musamman inda aka ba da misalai wasu makarantu da za a gyara. To kusan a nan masarautar Daura ƙananan hukumomi biyar, sai aka ce ƙaramar hukuma ɗaya aka ba mu da ɗauko biyu ko uku. So suna ganin kaman wani misali ne daga cikin wanda suka ba da cewar an ɗan aje su gefe.
Wato ka san shi sha'ani na gwamnati fa ba komai ne mutum zai iya sani ba kawai yau da gobe. Tsari in aka taho da shi ba lalle ba ne ka san to ina ne next tsarin zai kasance. Amma idan aka yi haƙuri aka bi abin yanda yake, za a ga cewa ana yin abubuwa in phases ne. So muna sa ran cewa duk wani aiki da aka ɗauko ana yi ko a wata local government, to mu ma nan wurin za a zo a yi shi, kuma ma ana yin waɗansu. So ita harka ta gwamnati ba za ka ce rana ɗaya gwamnati ta yi abu bai ɗaya ba gaba ɗaya duk cikin jiha. Tana iya yiwuwa resources ɗin ba za su isa a lokaci ɗaya a yi ayyuka gaba ɗaya iri ɗaya ba. Dole sai an ɗan tsatstsaga su, an ɗan rarraba su.
Akwai rahotanni da kuma hotuna, billboard ana ta yawo ana ɗagawa, kamar akwai raɗe-raɗin wani ɗan takara gwamna zai fito daga nan Daura. Me ra'ayinku ko APC kan wannan?
A mu ra'ayinmu shine muna APC, kuma a APC mu gwamna Dikko Umar Radda shine gwamnan mu, kuma shine muke fatan ya tsaya takara 2027.
Za ku goya ɗan gida baya ba?
Wato maganan gida bata taso ba yanzu. Abin da muke cewa shine na farko dai ya zamanto yanzu al'ada a siyasance, a dimokuraɗiyya, ko ina ba kun a Najeriya ba, a duniya gaba ɗaya, cewa idan mutum ya yi gwamna ko shugaban ƙasa wa'adi na farko, yana neman ya yi wa'adi na biyu. Duk wannan bai ce ba zai yi ba. Ba mu ga larura ta same shi wadda za ta sa ba zai iya ba. Sannan mu ba mu ga yayi wani laifin gagarumin da za mu ce okay, wannan mutumin ya kamata a canja shi.
Amma ku ƙila 'yan APC ne za a ce ko ba ku ga laifin ba, ƙila su wasu sun ga laifin, talakawa ko makamancin haka waɗanda suke magana ya kamata a sabunta a ajiye shi a
Ba mu hana kowa ya faɗi ra'ayin shi ba ko ya aikata ra'ayinsa ba. Ai shi ne dimokuraɗiyya. Mu mun ce muna da APC, in wasu sun ce suna wata jam'iyya, to sai mu buga mu gani wanda Allah ya ba sa'a ai shi ne. Ai wannan abu ba faɗa ba ne, kuma ba tashin hankali ba ne, kuma ba abu ne na wani kokowa irin da a ce wai na ɓace-ɓace ba. A'a, issue ne cewa ku kuna jam'iyya kaza, mu ma muna jam'iyya kaza. Mu abin da muka ce kenan. Idan ka lura jiya da muke taron mu, ba mu faɗi sunan wani ba, ba mu faɗi sunan wata jam'iyya ba, kuma mu dai cewa muka yi kawai muna APC, kuma mu a APC mun yi ittifaƙin cewa wannan mutumin wanda ke mana gwamna shi muke da ƙudurin mu sake tsayawa, mu sake tsaidawa ya zama takara, ya yi takarar gwamna.
To kusan za ka ga ita harkar siyasa, idan mutum zai so a sake zaɓen shi, zai zo ya bugi ƙirji ya ce ga abin da ya in aka ƙara zaɓen shi zai ƙara kaza. Yanzu kai matsayinka na ɗan APC, me za ka gaya mutanen Daura wanda za su ƙara kallo, wanda za su kalla su ƙara zaɓen gwamnati Dikko Radda?
Yauwa, to ai ba ni ne ba zan faɗa ba. Mutane jiya ai kaji an yi bayanan ayyukan da ya yi.
Kuma kowa da yake Daura ya san sababbin ayyukan da wannan gwamnan ya zo ya yi. Banda wannan kuma, shin shi alheri mantawa ake da shi? Yanzu mu Daura Local Government, duk alherin da muka samu ta ƙarƙashin gwamnatin APC, sai mu ce mun manta da shi? Da wannan mutumin ya zo baya yin komai ne, ko kuma baya kyautata mana, ko baya yin aikin da ya kamata, to kaga sai mu ce to shi bai ko bai son mu, ko bai da ƙudurin mu, ko kuma bai son yayi aiki, amma kawai mu tsaya a wancan wanda aka yi mana. A'a, to banda wanda aka yi mana na alkhairi, ya kuma zo yana ɗorawa, to menene laifi?
Ƙarshe, menene saƙonka, honorable?
To, ni saƙona shine muna nan dai a jam'iyyar APC, kuma muna kira ga 'yan APC su sabunta rijistar su, kuma su yi shiri na wajen zaɓen gwamna Dikko Umar Radda a matsayin ɗan takararmu na gwamna, kuma ya ci zaɓe insha Allahu 2027.
DW Hausa, Hausa, Hausa.